Bullar voice ɗin shan jini na Sadiya Haruna ta yi wa Best Choice tayin shiga ƙungiyar asiri ya zama mata bala'i. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fitacciyar jarumar Kannywood sannan kuma fitacciyar 'yar TikTok, wato Sayyada Sadiya Haruna, ta shiga tasku a halin yanzu, domin kuwa an bankaɗo wasu audio da ta yi voice note ta turawa mutane a WhatsApp na cewa tana ƙoƙarin shan jini. A halin yanzu dai Sadiya Harunan an ji voice ɗin nata ne inda take ƙoƙarin ta suburbuɗa mijin nata, wato Best Choice, ya shiga ƙungiyar asirin shi ma, wanda a wannan hali ne fa take bayyana masa cewa ita ma fa akwai wasu abubuwan da take so ta yi yanzu, amma kuma ba za ta je ta kwanta ta yi bacci ba har sai ta yi magana da shugaban ƙungiyar asiri, domin an ce yanzu haka ya tafi shan jini. To wannan faifan audio shine ta da hankula, inda halin yanzu fa ake ta raɗe cewa akwai da biyu tsakanin Sadiya Haruna da Best Choice. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Best Choice, ya kake? Ka ji ni fa har haka ban yi bacci ba, 4 saura. Daman muna ta waya da wasu 'yan ƙungiya ne. Daman tun ba yau ba ina kiransu saboda ina so su haɗa ni da ogansu. To duk sanda zan kira sai su ce ogan ya je shan jini, ogan yana da suspect a guri kaza. To yau ɗin nan na ce ba zan hana ido na bacci ba, gaskiya ba zan yi bacci ba. To da na kira su sai na yi dace sai na samu ogan nasu yana kusa. To sai muka yi magana da ogan nasu. Abin da ƙungiyar suna yi shine idan suka yi maka addu'a akan aurenka, aurenka zai daɗe yayi lasting. Ƙaryan sharrin mai sharri, ƙaryan makiya, ƙaryan shaiɗan da zai zo ya hura matanka kunne ta ce za ta rabu da kai. Kai babu kalman da shaiɗan zai gaya matanka ma ta bar gidan ko kana cin ubanta da duka. To shine muka yi waya da ogan, ogan ya ce mana, ya ce mun zai je ya sha jini ƙarfe 2. In ya je ya sha jini he will be available sai mu zo. To shi na ce bari in gaya maka. Amma ya ce idan za mu zo, za mu sa fararen kaya. Yauwa, like I was saying baby, za mu sa fararen kaya mu zo. Sannan kuma za mu siya alewan madara cikin roba fari kamar yadda za mu yi dressing fari. Sai mu je mu same shi zai yi mana addu'a. Shi ne ce bari in gaya maka in za ka zo ka sa ko farin shadda ko farin up and down haka. Eh, to sai ka zo Best Choice. I love you my baby.
To God. But ina duk yanayin da na kai da in rufa wa kaina asiri in zauna a gidan aure. This is too much for me. It's too much for me. Why? What have I done to deserve this? But na san any disappointment is a blessing. Any disappointment is a blessing. Wallahi, wallahi, wallahi ya cutar da ni. Kuma billahi lazi ban ga ranan da zan ji a raina wai zan yafe mishi ba. Duk sanda na kai goshi na kasa sai na gaya wa Ubangiji, ya Allah ka biya min hakkina akan Baba Gana Audu Grema. Ya ci amana na, ya ci amanan kansa, ya ci amanan aure. And I will never forgive him. Saboda yadda na ji nake son ‘yata na Khadija, wallahi haka nake son sa. Ban iya soyayya ba. Ban iya ba. This is too much for me, mommy. I cannot bear it. I cannot bear it anymore. And I ban ma taɓa ji a raina wai I will forgive him ba. Ya ci amana na, ya ci amanan kansa, ya ci amanan sunnan ma'aikin Allah, ya ci amanan musulunci. I try my possible best, but it's not working. Am I going to kill myself? Capital no. But it's okay. God will keep on healing me, inshallah, and I will come out very strong by His grace. Allah baya zalunci wallahi.
I always say this, wallahi mommy, baka isa ka taɓa kayan Ubangiji ka zauna lafiya ba. Ni ina ɗaya daga cikin kayan Ubangiji, saboda na farko bana shirka, bana yi, ban taɓa yi ba, kuma ina rokan Allah har in koma zuwa gare shi kada ya bani ikon yin saka shirka a rayuwata. Na yadda da salatin Annabi, na yadda da sallah, na yadda da istighfari. Da yardan Allah, God is healing me.
Barka da dawowa. To bayan ganin waɗannan fayafayen bidiyon kuma, daga nan sai aka ga wani faifan bidiyon Sadiya Haruna ta fito midiya inda take ƙoƙarin wanke kanta, inda take cewa Allah ya raba ta da sharrin kishiyoyi. Inda Sadiya Haruna ta bayyana cewa wannan abun ne da ya faru fa kishiyarta ce ta je ta yi amfani da wayan Best Choice ɗin ta bankaɗo ta tuttura magauta domin su caccake ta. Lallai sai da Sadiya Haruna dai ta ce prank ne, wato a wasa ne ta yi Best Choice, ba wai da gaske ba ne tana so ta saka shi a ƙungiyar shan jini ko kuma ita ma tana shan jini. Amma duk da haka a halin yanzu akwai waɗanda ba su yadda ba kwata-kwata, inda suke ganin Sadiya Harunan ƙarya take yi kawai. Ta yi amfani da damanta sannan kuma tana so ta wanke kanta akan abin da take aikatawa yau da gobe. To ma sauraro, ga dai abin da Sadiya Haruna ta faɗa, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mutane ne suna ta kira na, har da Anti Jamsi a ciki, take ce min, "Sayyada, ba na hana ki ki daina sake baki ma kowa ya kina sake baki kina hira ba?" Na ce, "Anti Jamsi, dakata, na yi hankali, na shiga cikin hankali na. Wannan hiran da kike kallo ga baki ɗaya hira ce da ni da mijina muke yi. Kishiyata ta ɗauka ta kwashe ga baki ɗaya, wato a mutu har liman. To amma ban da ni, ina nan da mijina daram, babu mai raba sai mutuwa." Sannan wacce ake cewa momi ta ci amana ta, billahi lazi la ilaha illa huwa, daga uwata da ta haife ni, to idan ana neman uwa na biyu a duniya, to bani da shi wanda ya wuce Momi Ikra. Wallahi har gobe har gata uwata ce, ni bata ci amana ta ba. Sannan har jibi ina tare da Ladungo, Ladungo bata min butulci ba, saboda voices ina da mijina da yawa. Ban san how long za ku zo kuna posting abin nan ba, to I don't have time in ci gaba da biye muku ina explanation. Ladungo bata ci amana ta ba, wata maganan mu na daban ne ake yi. Kuma duk mutumin da Allah zai haɗa ka, excuse me baby, duk mutumin da Allah zai haɗa shi da abokiyar zama irin na Ladungo, to ya gode wa Allah, saboda iya halacci Ladungo ta yi min da kuma mun yi zamantakewa wanda I will forever cherish the beautiful moment we share with Ladungo. Yawwa, abin an yi ne a haɗa tsakanina ni da mijina. To alhamdulillah, abin ya zo daidai gaban da babu shedan da ya isa ya hura min kai ya ce min, "Sadiya, ki bar gidan aurenki," in bari, babu shi. You want me to fight my husband? No, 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 no. Allah dai ya raba mu da sharrin kishiya. Yana bacci kika kwashe duk chatin ɗina ni da shi kika tura a wayanki. To na gode wa Allah, ba hiran iskanci muke yi da mijina ba. Kuma babu auren da ba a samu matsala a duniyan Allah nan. Aure idan ka gan shi ko wata ɗaya ne ko wata 2, shekara 1, shekara 10, duk aure ana samun misunderstanding ko mana wane ne. So ba a kaina ba ne don an samu misunderstanding wai zan ce ba na tare da mijina. Ni ba zan miki bayan da kike mun, amma aniyanki zai koma kanki da kanki. Ai Allah na tuba ka haife ni, tozarcin da kike wa Best Choice yanzu a duniya. Ina tunanin ko direban ki ne ko me miki wanke-wanke da shara ne a duniya ya wuce ki tozarta shaka. Wai mijinki da ya gan tsiraicin ki, kika gan tsiraicin shi, sabaken bakin kishi. Wai ke kina tunanin mutuwa kuwa? Kina tunanin za mu mutu? Gwara wayancan kafurai ne suna yi, amma yanzu magana ne ni da ke nan musulmai. Kina tunanin za ki mutu? Kina tunanin mutuwa kuwa? Akan Sayyada Sadiya Haruna kin gwammata da ki shiga wuta? To Allah ya shiryar da ke. Amma ni kin gani, wallahi duk voices ɗin da za ku cire na gurin Best Choice ba zan taɓa jin haushinsa ba.
Babu shedan da ya isa yanzu ya hura mun kunne na ya ce, "Sadiya, ki bar gidan mijinki," saboda na lura wannan aure nan ya tsaya muku a wuya. To sai dai ku yi haƙuri. Sannan Ubangiji Allah ya saka Rashida mai sa'a da alkhairi. Baby, stop na. Me yasa komai kana son wasa ne? Allah ya saka Anti Rashida. Anti Rashida, na gode da shawarar da kika bani, duk da cewa a lot has happened a baya. Har yanzu ni kunya ma nake jin ina miki magana. Na gode sosai, Anti Rashida. Ni da Best Choice mutuka raba. Ku ta yi, kar ku fasa, ku ta yi. I think that's all I can say ko. Momi Ikram, dan Allah ke ma ki haƙuri uwata. An yi dragging ɗinki a cikin wannan ƙazamin case ɗin nan. Ladungo my baby girl, ke ma ki yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. Anti Rashida, ku yi haƙuri. Dukkan ku ukun nan, dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kuma shawarar da kuka bani, wallahi na ɗauka kuma na yi amfani da shi, kuma ina ganin nasara. Sunan faɗan nan ƙaiƙayi ko makan mashekiya. And this is my last response, insha Allah.